Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma.
Alhamdulillahi, masha Allah, tabarakallah, masha Allah. Allah muna godiya da ƙara nuna mana wannan wata mai albarka, wata mai alfarma, watan da aka sauke Alkur'ani mai tsarki a cikinsa. Haƙiƙa dukkan wanda ya riski wannan wata, to tabbas ya gode wa Allah, domin ba kowa ke samun irin wannan dama da shi ya samu ba. Marhaba bika ya Ramadan. Cikin ikon Allah, a yammacin yau Juma'a ne wanda ya yi daidai da 29 ga watan Sha'aban, wanda Allah Ubangiji ya ƙaddarta ƙasar Saudiya ta gano watan nan mai alfarma, wato watan Ramalana, wanda kuma aka sanar da za a fara azumi a gobe insha Allahu, wanda zai kasance 30, ko kuma mu ce zai kasance 2 ga watan April, wato Afrilu shekara ta 2022, wanda goben da zai kasance Asabar kenan. Don haka wannan sanarwa ce ta musamman ga musulman dukkanin duniya cewa wata ya tabbata an gan shi, kuma za a fara azumi a gobe Asabar da ikon Allah. Da fatan al'umma za a shirya abin da za a yi sahur da kuma abubuwan da ya kamata a shirya domin tunkarar wannan wata mai alfarma. Wannan wata ne da ba kowa ke riskarsa ba sai wanda Allah ya nufa. Kazalika 'yan uwa musulmi, kar da mu manta, wannan wata ne da ya kamata mu yi amfani da shi wajen ƙara neman kusanci da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala a tsakankaninmu. Duba da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan wanda ya riski wannan watan kuma wannan watan ya wuce bai yi aikin da Allah zai gafarta masa ba, to haƙiƙa wannan mutumin ya taɓe kuma ya samu tsinuwa ta musamman daga bakin da baya ƙarya. Don haka al'umma a dage, domin wannan watan rahama ne, watan yafiya ne da watan ‘yantawa, wato ‘yanta bayi daga cikin wuta. Muna fatan Allah Ubangiji ya saka muna daga cikin bayin da za a ‘yanta, muna daga cikin bayin da za a karɓi ayyukansu, muna daga cikin waɗanda za a azurta, muna daga cikin waɗanda za a yaye hukunci na rayuwa. Jama'a, wannan wata ne na alfarma, watan jin ƙai, watan da ake rufe dukkanin wasu ƙofofi na azaba, ake kuma buɗe dukkanin wasu ƙofofi na rahama. Tabbas dukkan wanda ya dace da wannan wata ya yi babban dace. Haƙiƙa wannan wata, wato Ramadan, musamman watan da muke ciki a yanzu, tabbas wata ne mafi girma kuma mafi daraja a cikin Musulunci, domin shi ne watan da aka saukar da littafin Alkur'ani mai tsarki. Don haka mu yawaita karanta Alkur'ani, mu yawaita istighfari, hailala, salatin Annabi domin ƙara neman kusanci, mu tsarkake harshenanmu da kuma idanunmu daga ganin abin da Allah ya haramta ko kuma ya hane mu da mu kalla. Kazalika jijiyoyinmu, gabanmu, ko inanmu ya kasance yana azumi kamar yadda bakunanmu za su yi azumi. Domin dai komai muke yi, muna yi ne domin Allah ya karɓa mana. Kar da mu manta, komai Allah Subhanahu wa ta'ala ya saka dukkanin bil'adama yakan ce ga ladan da zai bashi. Amma ku sani Allah ya ce azumi nashi ne kuma shi ne zai bada sakayya ko kuma ladan wannan aiki. Don haka jama'a, mu tsarkake niyya, mu tsaya bil haƙƙi da gaskiya, mu bi Allah sau da ƙafa a wannan wata, kazalika da ma shauran watanni da za su biyo baya. Domin dai wannan wata kowa ya sani wata ne da ake gafartawa. Ka nemi gafarar Ubangiji, sannan mu nema wa ƙasarmu Najeriya zaman lafiya da kuma ƙarin arziki. Kazalika Zaɓe ne yake zuwa na 2023, mu yi amfani da wannan dama na cewa Allah ya ba mu shugabanni na gari, kuma kar ya bar mu da iyawanmu ko dabararmu domin kar mu koma gidan jiya. Allah ga mu gare ka, ka sa mu fara Ramadan cikin sa.